الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Banu Humasi da ke na cikin garin Katsina a jihar Katsina, a wannan safiya ta Laraba. Yau muna 16 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna التوضيح والبيان لشجرة الإيمان، واللفر الشيخ العلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Wannan kuma shine darasinmu na 30 a wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, akwai a dattijan arziki kuma uba a wannan tafiya ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Alhaji Habu Modibbo, yana fama da rashin lafiya. Mu sashi addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya yi masa, Allah ya ba shi jinkiri mai amfani, Allah ya sa rashin lafiya ta zamo kafara. Idan ba a manta ba, karatunmu da ya gabata na ƙarshe da muka yi, As-Sa'di yana magana akan abubuwan da suke haɓaka imani, abubuwan da suke haɓaka wa bawa imaninsa. Mun sani kamar yadda ya gabata a cikin littafin cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa ta hanyar ƙaruwar ayyukan kirki, ayyuka masu kyau suna ƙara haɓaka imanin bawa, su ƙara ƙarfafa shi. Yana raguwa ta hanyar saɓon Allah da aikata miyagun ayyuka, imani yana yin ƙasa. To yana ambato mana abubuwan da suke ƙara haɓaka imani, su ƙara masa ƙarfi. Daga ciki ya ambaci sanin sunayen Allah subhanahu wata'ala masu kyau da ƙoƙarin fahimtar su, san sunayen Allah mu kuma fahimci ma'anoninsu. Wannan zai ƙara bawa imaninsa, da duk sanda ya ambaci wani suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, wannan sunan zai yi masa tasiri a cikin ayyukansa na yau da gobe, wanda kuma hakan ne zai ƙara haɓaka imaninsa. Na biyu ya ce tadabburin Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani da bibiyar ma'anoninsa, tsayawa a fahimci ma'anoninsa, a riƙa kuma halarto su a zuciya ko da yaushe. Wannan shi ma yana haɓaka imanin bawa. Sannan abu na uku ya ambaci sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanin abin da suka ƙunsa, waɗanda za su ƙara wa mutum ilimi game da addininsa, kuma za su yaye masa abubuwa da yawa dangane da jahilci. Sannan abu na huɗu ce sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa, wato sirarsa. San sirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wane ne shi, wanda ta nan zaka san irin halayensa masu kyau da ɗabi'unsa na gari, wanda da su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara a rayuwarsa. Ya zanto ɗabi'u ne da kowa da kowa yake yaba masa a kansu, da masoyi da maƙiyi, da mumini da kafiri, da na kusa da na nesa, kowa yana yabansa akan ɗabi'unsa masu kyau. To sanin wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sanin girmansa da sanin darajarsa. Wannan shi karan kansa yana daga cikin abubuwa masu girman gaske za su ƙara mutum imani. Sanin wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake kira sira, shi ma wani ɓangare ne na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na hadisin Annabi, idan ka ce hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ana nufin maganganunsa da ayyukansa da halayensa da ɗabi'unsa da yadda ya rayu, wanda duka sunansu hadisai, duk a ƙarƙashin hadisi suke. Sai dai kawai ana ware sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ilimi ne mai cin gashin kansa. Bayan ka san maganganunsa, to akwai ka san shi wane ne kuma. Haka su ma sanin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da rayuwarsa abu ne wanda tun a zamanin sahabbai suke bibiyar wannan abubuwa nashi, suna kuma ilmantar da waɗanda suka zo bayansu, har aka zo lokacin da su Urwa ibn Zubair, da tabi'i ne babba cikin manyan tabi'an Madina, Urwa ibn Zubair ɗan gidan abin Asma binti Abi Bakr, ɗan gidan Asma'u binti Abi Bakr, saboda ka Aisha radiyallahu ta'ala anha innasa ce. Yana daga cikin mutanen farko-farko da suka rubuta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin yadda ya rayu. Kasancewarsa tare da na Aisha, yana shiga wajen ta ya zauna ya yi ta mata tambayoyi game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zanto cikin manyan malamai a lokacin da suka san sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin malaman farko da suka rubuta sirar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Har aka zo lokacin su Muhammad ibn Ishaq al-Muttalibi, Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar, gabaninsa malaminsa az-Zuhri, shi ma yana daga cikin waɗanda suka tattara sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sanin sirar manzo sallallahu alaihi wa sallama abu ne wanda yake da tasiri matuƙa da gaske ga imanin bawa. Me zai hana kuma yayi tasiri? Gashi Alqur'ani yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da kyakkyawan abun koyi tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Alqur'ani ya ce. Kuna da kyakkyawan abun koyi tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ga kowa ba, sai ga wanda yake da kyakkyawan fatar haɗuwa da Allah, yake son ya haɗu da Allah lafiya, yake son haɗuwarsa da Allah ta yi kyau, sannan kuma ya yi imani har ila da ranar lahira, ranar gamuwar shi da Allah, sannan yake ambatan Allah da yawa. To wannan shine yake bibiyar ya san yaya rayuwar manzon Allah ta kasance, shi da sahabbansa da iyalansa da masoyansa da maƙiyansa da babba da ƙarami da tsofaffi da maza da mata. Yaya Annabi ya rayu da kowane irin rukuni daga cikin rukunan al'umma, ya gudanar da siyasarsa ta mulkin jama'a, ya mallaki jama'a, ya gudanar da al'amuran zaman lafiya ko lokacin da ake cikin tashin hankali ko tsoro, ya yi shugabanci. To duk wannan yana daga cikin abin da mumini ya kamata ya damu da shi, ya san shi, ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu. Kuma Allah subhanahu wata'ala da ya ce a yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama, ya tsare mana rayuwarsa a ilimance, tana nan bai batar da ita ba kamar yadda wasu sakarkaru suke so su ce babu wani abu da yanzu aka sani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in banda Alqur'ani da Allah ya saukar masa, duk wani abu nashi babu shi a bayan ƙasa. Babu sakaran addini marar kan gado irin wannan.
Duk wani mai addini, kowane irin addini yake, ƙoƙari yake ya tabbatarwa da mabiyansa cewa koyarwar mai wannan addinin tana nan. Ƙoƙari yake nuna mutanensa cewa koyarwar mai addininsa tana nan. Yahudawa kullum ƙoƙari suke su nuna ga karantarwar Annabi Musa, saboda wannan shine zai nuna wa mabiyansu girman sha'anin Annabi Musa. Haka nan Nasara su ma kullum ƙoƙari suke su ce ga karantarwar Annabi Isa, ga rayuwarsa. Amma kai kana tutiya musulmi ne, amma kullum ƙaryata rayuwar manzanka kake cewa ba wani abu da aka sani na shi. Tare da cewa kana karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani yana cewa ai koyi da manzon Allah. To za a yi koyi da wanda ba a san meye shi ba, waye shi ba, me yayi ya rayu, meye maganganunsa, meye wa'azinsa, ko a'a shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yazo kawai Alƙur'ani ya rinka karanta, ba a ganin aikinsa, ba a ganin faɗi tashinsa, ai shi ba aikinsa fassara ce Alƙur'ani. Ɗabi'unsa, su fahimci cewa Alƙur'ani ba wata magana bace da ba za ta aikatu ba, saboda ga ta nan Annabi ya aikata, sahabbai sun kwaikwaye shi. To kaga wanda bai yarda da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya sa kafa ya shure, yake zaton cewa ratata da yake yi da surutu shine gaba ɗaya zai kawo ƙarshen hadisa Annabi da rayuwarsa. Ai kaga babu sakare irin wannan, babu sakare irin wannan wanda bai san ciwon kansa ba. Don haka duk musulmi sun yi imani cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa manzansa matsayi da bai ba wa kowane irin ɗan adam ba, kuma ya sanya manzansa shine cikamakin annabawa da babu wani annabi da za a aiko bayansa. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare komai nashi, ya alkinta shi ta yadda kowace al'umma ta zo za ta samu wannan abun, kuma za ta samu abun koyi da Allah ce su koyi da shi. Da Allah ce ai koyi da shi, ai ba yana nufin kawai iya sahabbai ba, yana nufin al'umma duka mu yi koyi da shi. To ya za mu yi koyi da shi an ce mana babu wani abu da aka sani? Alƙur'ani kawai Muhammadu ya faɗa, bai faɗi ma nasabarsa ba, bai faɗi komai a kansa ba da ya shafi tasowarsa da sauransu. Ta ina za mu san wannan? Ta ina za mu koyi da shi? Saboda haka a nan malam yake ƙara bayyana mana cewa sanin wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin koyi da shi a cikin al'amuransa yana daga cikin abin da yake haɓaka wa bawa imaninsa. Malam ya ce wa qad zakara Allahu an ulil albab alladhina hum khawasul khalqi annahum qalu rabbana innana sami'na munadiyan wa huwa hadha ar-rasul al-karim yunadi lil imani biqawlihi wa khuluqihi wa 'amalihi wa dinihi wa jami'i ahwalihi fa amanna, ay imanan la yadkhuluhu raybun. Allah subhanahu wata'ala kamar yadda yake ƙarshe-ƙarshen suratu Ali Imran ya ambaci masu hankali, masu hankula. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. La ayatin li ulil albab. Halittar samai da ƙasa da saɓawar dare da rana, Allah ce akwai ayoyi ga mutane masu hankali. To su waye masu hankali? Waɗannan masu hankali su ne na musamman a cikin halittun Allah subhanahu wataala. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adhaban nar. To Ubangiji subhanahu wataala cikin sifofinsu da ya ambata suna cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Suke cewa ya ubangijinmu, lalle mu mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani, mun ji mai yin kira yana kira zuwa ga imani, fa amanna, don haka sai muka yi imani.
Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin su cewa suna addu'a, suna tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wata'ala akan ya karɓi addu'o'insu da me suna cewa sun ji mai kira yana kira zuwa ga imani. Waye mai kira? Shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Cewa hadha huwa ar-rasulul karim. Mai kira zuwa ga imani shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Yunadi lil imani, yana kira zuwa ga imani, yana kira da muryarsa, yana kira da ɗabi'unsa, yana kira da aikinsa, yana kira da addininsa, da dukkan halayensa. Komai na annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azi ne, kira ne zuwa ga Allah. Yana kira zuwa ga Allah da muryarsa, ya daga murya ya kirawo mutane, ya ayyuhan nas, ya Quraish. Ba mai irin waɗannan ɗabi'u sai wanda yake Allah subhanahu wataala ya yi masa zaɓi, zaɓi na musamman. Ayyukansa da halayensa da mu'amalarsa duka suna nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wannan kuma yana sa wa mutane ƙara tasirantuwa da shi, suna ƙara tasirantuwa da irin ɗabi'unsa. To suka ce sun ji mai kira zuwa ga imani shine annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kira zuwa ga imani, an aminu bi rabbikum fa amanna. Nan take wannan fa'un ɗin fa'u taqib tadullu ala al-mubadara, wato nan take suka yi imani. Suna nufin imanin la yadkhuluhu raib, imanin da babu tababa a cikinsa, ba su da tababa, ba su da shakka ko kaɗan game da gaskiyar annabi sallallahu alaihi wa sallama da gaskiyar saƙon da ya zo da shi alƙur'ani, da gaskiyar addinin da ya zo da shi. To kaga wannan aiki ne babba wanda za su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da shi akan ya biya musu buƙatunsu. Ce walamma kana hadha al-iman min a'zami ma yuqarribu al-'abda ila Allah. Yayin da ya zanto wannan imani ne, wannan imanin yana daga cikin mafi girman abin da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah. Wa min a'zami al-wasa'il allati yuhibbuha Allah, kuma yana daga cikin mafi girman tsani da Allah subhanahu wataala yake so. Tawassalu bi imanihim, sai suka yi tsani, suka yi tawassuli da imaninsu, an yukaffira anhum as-sayyi'at, ya kankare musu miyagun ayyukansu, ya kankare musu laifuffukansu, wa yunilahum al-matalib al-aliya, ya biya musu manya-manyan bukatunsu. Faqalu, sai suka ce, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Ubangiji, lalle mu, ya Ubangijinmu, lalle mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani cewa ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana laifuffukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, kuma ka karɓi rayukan mu tare da mutanen kirki. Wannan shine tawassuli da kyakkyawan abu, kyakkyawan aikin da kai. Yana daga cikin hanyoyin neman tsani zuwa ga Allah subhanahu wataala don ya karɓi addu'ar bawa, shine tawassuli da aikinsa, da aikinsa na ƙwarai. Ce Allah, saboda kaza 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 da na yi mai kyau, Allah ka biya min buƙata ta kaza kaza. Wannan daga cikin hanyoyin kamun ƙafa don samun biyan buƙata. Ba ka yi tawassuli da aikin wani ba. Ka yi aikinka ba ka tsaya ka yi mai kyau ba, amma kana kamun ƙafa da aikin wani. Wannan ba shine abin da musulunci ya karantar ba. Ka ce Allah dan darajar wani, darajar wani tashi ce, yana da darajarsa tashi ce, kai ma nakan za ka nemi, da shi za ka yi tawassuli. Haka Alƙur'ani ya karantar da mu. Bayan Allah suna tawassuli da abin da su suka yi a karan kansu. Saboda haka a nan Sun gaya wa Allah subhanahu wata'ala kuma ya fi su sanin abin da yake cikin zukatansu. Allah ya fi su sanin abin da yake cikin zukatansu, amma da haka suke faɗa masa cewa mun yi imani, Allah ya sani, amma suna faɗa masa wanda dan su yi tawassuli da wannan. Ce mun yi imani da kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yi mana cewa mun yi imani, ya Allah to mun yi imani, to Allah ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka yi. Ba ka ake so. Ka yi wani kyakkyawan aiki, ka tashi ka yi nafilfilu da daddare, sai ya Allah waɗannan nafilfilu da na yi saboda kai ya Ubangiji, Allah ka biya min buƙata ta kaza kaza. Ka yi azumi na nafila, ka roƙi Allah da wannan azumin, ka karanta Alƙur'ani, ka roƙi Allah da wannan karatun da kai na Alƙur'ani. Wannan duka abu ne mai kyau, shine abin da shari'a ta koyar. Daman tawassuli, ko dai ka yi tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, walid'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Haka Allah yana da sunaye mafiya kyau, sai ka yi addu'a ka roƙe shi da waɗannan sunayen. Allah kai ne al-Ghaffaru, ka gafarta min, kai ne ar-Razzaqu, ka azurta ni, kai ne kaza, ka yi min kaza. Ka yi tawassuli da sunansa, da sunansa mafi kyau. Ko ka yi tawassuli da aikinka kamar wannan da muka karanta, ko ka yi tawassuli ta hanyar addu'ar wani bawa na ƙwarai, wato ka nemi wani mutumin kirki ya taya ka addu'a. Ba wai kai ka daina addu'a ba ka koma ka miƙe ƙafa shi ya yi maka, kana yi shi ya taya ka. Saboda ka yadda Bahaushe yake cewa a taya mu addu'a, ya yi amfani da uslubi mai kyau. Kaga duk abin da ka ce a taya ka ba yana nufin kai ka koma gefe ka miƙe ƙafa ka zauna a yi maka ba, amma a taya ka kai ma kana yi kuma ana taya ka. To wannan babu laifi wani ya yi maka addu'a. Annabi yana yi wa sahabbansa addu'a, suna zuwa su roƙi addu'a wajen sa ya masa, ya musu. Waɗannan duk su ne hanyoyi da shari'a ta yarda da su wajen kamun ƙafa. Amma ka zauna kana cewa dan wane, dan shehu wane, dan annabi, dan kaza, dan kaza, amma kaza, kai kuma baka yi komai ba a karan kanka. Alƙur'ani da sunna ba su koyar da mu haka ba. Alƙur'ani da sunna ba su koyar da mu haka ba. Hatta waɗanda suka yi laifi, Alƙur'ani da ya tashi faɗar yadda za su yi su samu gafarar Allah, sai da ya faɗi aikinsu, sannan kuma da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Walau annahum idh zalamu anfusahum, da a ce su yayin da suka riga suka zalunci kawunansu, ja'uka sun zo wajenka ya Rasulullah, astaghfirullah suka ɗaga hannu suka roki Allah gafara, astaghfara lahum ar-rasul, shi ba manzo ya nema musu gafara, lawajadu Allah tawwabar rahima, to da za su samu Allah mai yawan karɓar tuba mai rahama. Kaga ba kawai su a nema musu, a'a, astaghfirullah wa astaghfara lahum ar-rasul. Saboda haka su ma sai sun yi wani abu, amma wani yana kana can kana laifi kuma kana jiran wani ya nema maka gafara. Sai ka nemi gafara, wani kuma ya taya ka da addu'a, Allah ka gafarta mu wani, Allah ka gafarta mu wani. To wannan shine tsani da aka sani a shari'ance. To shine anan Malam yace wannan tsanin da suka yi amfani da shi ba ƙaramin tsani bane. Tsanin imani, an san cewa ƙololuwar aikin bawa shine imani da Allah. Shine ƙololuwar aikin bawa, imani da Allah shine tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wataala da yadda da shi. Saboda haka anan suna gaya wa Allah ga wani aiki da suke da shi a zuciyarsu ƙololuwa, Allah kai mana, kai mana kaza, kai mana kaza. Sai suka roƙi Allah gafarar zunubansu, Allah ya gafarta musu zunubansu, sannan ya kankare musu laifukansu. Ya gafarta musu zunubansu, ya kankare musu laifukansu. Wataƙila wani ya ga abu kamar abu ɗaya ne, an gafarta masa zunubi, an kankare masa laifi, kamar abu ɗaya ne. Ce wasu suka ce eh, ƙarfafa zancensu suka yi, ka gafarta mana, ka kankare mana, Magana ɗaya ce don dai su ƙara nanata addu'ar, kamar yadda aka sani mai addu'a yana yi yana nanatawa, yana yi yana nanatawa don ya ƙarfafi buƙatarsa. Wasu suka ce a'a, ana nufin wa kaffir anna sayyi'atina su ne ƙananan zunubai, ƙananan zunubai. Tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya-manyan abubuwan da aka hana ku, sai mu kankare muku ƙananan laifukan. To suka ce wa kaffir anna sayyi'atina ana nufin ƙananan laifuka. Galibi ƙananan laifuka mutum bai san da su ba, amma kuma taruwa suke yi. Duk abu, duk ƙanƙantar abu in yana taruwa yana taruwa, wata rana zai yi burin ƙasar da zai baka mamaki. Kana ganin ƙarami ne. Innal jibala min alhasa. To saboda haka suke roƙon Allah ya kankare musu waɗannan. Wasu suka ce sayyi'atina shine abin da suka yi na ɓata ma wasu. Wannan wa kaffir wa faghfir lana dhunubana, wannan tsakaninsu da ubangijinsu. Wa kaffir anna sayyi'atina, wannan kuma tsakaninsu da abokan harkarsu, abokan mu'amala. Tana yi ka ɓata ma wani, tana yi ka gaya masa wata magana da bai ji daɗi ba, ka yi masa wata mu'amala da ta ɓata masa rai, ka roƙi Allah ya yafe maka wannan abin da ka yi tsakaninsa da shi. Sannan suka ce wa tawaffana ma'al abrar, ka karɓi rayukanmu tare da mutanen kirki. Wato ya zanto mun gama rayuwanmu, mun koma zuwa gare ka muna tare da mutanen kirki. Ba a zo wani yanayi ba da za mu canjin sheƙa. Muna tare da mutanen kirki ko a ga mun sake komawa mun faɗa cikin waɗanda ba na kirki ba. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, kiyaye dokokin Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Haka ana so ka kasance tare da masu kirki kuma ka zauna da su har zuwa ƙarshen rayuwarka. Kada ka canza sheƙa ka koma cikin mutanen banza. Suna roƙon Allah ƙarshen su yayi kyau, ya zamana yadda suke rayuwa tare da mutanen kirki haka nan su mutu tare da mutanen kirki, a tashe su cikin su. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. To wanda ya bi Allah ya bi manzo, to wannan fa ulaika, to waɗannan ma alladhina an'ama Allahu alaihim, yana tare da tawagar waɗanda Allah ya musu ni'ima. Su wane ne? Annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Wanda duk ya bi Allah ya bi manzansa, to yana tare da wannan tawaga. Shi yasa Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Madalla da wannan tawaga, wannan tawaga ta yi kyau. Ita ce tawagar da muke ta addu'a a duk sallolinmu guda biyar a kowace raka'a, da sallolinmu na nafilfilu muke addu'ar Allah ya nuna mana hanyar su mu kasance tare da su. Shine ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muke addu'a muna roƙon Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Su waye akan wannan tafarkin? Tafarkin waɗanda kai wa ni'ima. Su waye Allah ya wa ni'ima? Su ne waɗanda ya ambata a cikin waccan ayar da muka ambata, annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Su tafarkin su ne. To tafarkin su, duk wanda yake kan tafarkin su to ba zai jikewa ba. Ko shi kaɗai ne a ƙasarsu, ko shi kaɗai ne a garinsu, ko shi kaɗai ne a gidansu, in dai yana kan tafarkin su to ba zai jikewa ba. Tafarki ne na mutanen ƙwarai, tawaga ce ta mutanen ƙwarai. To mutumin da yake kan wannan tawaga ya yi ta addu'a, yana fatan Ubangiji ya bar shi akan wannan, a cikin wannan tawaga har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Kada wata fitinar da za ta zo ta sa shi, kada wata fitina ta zo ta sa ta raba shi da wannan tawaga ta mutanen da Allah ya wa ni'ima. To shine ma'ana wa tawaffana ma'al abrar. Allah ka karɓi rayukan mu tare da mutanen kirki.
Mala ya ce wali hadha kana ar-rajul al-munsif alladhi laysa lahu iradatun illa ittiba' al-haqq. مجرد ما يراه ويسمع كلامه يبادر إلى الإيمان ولا يرتاب في رسالته، بل كثير منهم مجرد ما يرى وجهه الكريم يعرف أنه ليس بوجه كذاب. Mala ya ce saboda haka ne zaka ga mutum wanda yake da adalci, mutum mai yi wa kansa adalci, shine al-munsif, wanda yake da adalci, alladhi laysa lahu iradatun illa ittiba' al-haq, wanda ba shi da wata manufa tare da shi sai neman gaskiya ya bi ta, neman ya san gaskiya ya bi ta, wannan ita ce kawai manufarsa, ba ya da wata manufa da ta wuce wannan. Mujarrada ma yarahu, da zarar ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yasma'u kalamahu, ya ji maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, yubadiru ila al-iman, nan da nan sai imani. Wala yartabu fi risalatihi, ba zai taɓa yin tababa cikin manzancinsa ba. Bal kathirun minhum, da dama daga cikin irin waɗannan ma, mujarrada ma yara wajhahul karim, da zarar ma ya ga fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai daraja, ya arifu, zai gane annahu laysa biwajhi kadhab, ba fuskar maƙaryaci ba ne. Tun kafin ma ya ji maganarsa, kawai kallon fuskarsa za ta gaya masa cewa wannan ba zai yi wa Allah ƙarya ba. Abdullahi bin Salam mai Yahude ne, ya tashi cikin gidan Yahudawa. Abdullahi bin Salam ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, mutane an fito ana ta magana, ana ta cewa qadima Rasulullah, qadima Rasulullah. Aka yi ca zuwa ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Madina lokacin suna farin cikin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Ya ce ni ma sai na shiga cikin tawaga na bisu ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina kallon fuskarsa na san ba fuskar maƙaryaci ba. Ina ganin fuskarsa na gane cewa ba fuskar maƙaryaci ba. Ya ce kuma sai na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya yana gaya wa mutane a lokacin, yana cewa ifshus salam, afshus salam, wa at'imu at'am, wa sallu bil wasilu arham, wa sallu bil layli wan nasu niyam, tadkhulu al jannata bi salam. Yace sai na ji maganganunsa kuma yana cewa mutane a lokacin da aka taru, sai yake wa mutane nasiha, yake cewa ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku yaɗa sallama a tsakaninku, wato ku zanto kuna yi wa junanku sallama duk inda kuka haɗu, alama ce ta ƙauna, alama ce ta zaman lafiya. Sannan wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci wanda duk yake da buƙata a ciyar da shi. Sannan wasilul arham, ku sada zumuntarku. Wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku tashi tsakar dare ku yi sallah lokacin da mutane suke bacci. Tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. To kaga tun kafin ma ya ji irin waɗannan maganganu da suke nuna cewa wannan mai irin wannan wa'azi ba zai zama mutumin banza ba, zai zama ƙaryaci ba, kallon fuskarsa kaɗai ya sa ya fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. To ballantana kuma ya zauna da shi, ya ji maganganunsa, ya ji irin abin da yake faɗa, ya ga irin karantarwarsa. To dole wannan ta ƙara masa imani da abin da Annabi ya zo da shi, ta ƙara sa imanin sai ƙara ƙarfi da abin da Annabi. Wannan ita ce shine gatan da sahabbai suka samu da babu wani wanda ya sami irinsa. Su suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka su suka samu wannan cajin daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Duk wanda zai zo daga baya sai dai karanta, a karantar da shi, amma su ido da ido sun zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sun so shi sanda ba wani ɗan adam da ya taɓa samun irinsa, ba kuma wani ɗan adam da zai so manzon Allah irin yadda sahabbai suka so shi. Duk yadda za ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana baya ga san sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Sai ina suka samu wannan shuhna ɗin, suka samu wannan cajin zama da shi ɗin. Shi yasa ita suhba ɗin kanta sharaf ce. Duk yadda mutum zai kai ga bautar Allah da tsoron Allah da bin Allah da manzansa, duk yadda zai kai ga wannan mataki, to ba zai kama kafar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda shi yana da wani abin da ba kar ta inda zaka same shi kuma, shine zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zama da shi kadai. Ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi tambaya, Annabi ya ba shi ansa, Annabi ya tambaye shi, ya ba Annabi ansa, Annabi ya wuce gaba ya bi shi sallah, Annabi ya je wani guri ya raka Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo abinci ya ci tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ci ya rage ya ci. Waɗannan abubuwan duk yadda ka kai ga ibada ba ka same su ba, shikenan sun riga sun tafi. Saboda wannan shine sharafus suhba da kaji ana cewa sahabbai sahabbai. Kalmar sahabi din tana nufin abotaka, zamantakewa da Annabi, shine kalmar sahabi take nufi. Saboda yadda muka san girman manzo sallallahu alaihi wasallam, shi yasa muka gane girman sahabbansa. Wanda bai san girman sahabbai ba to bai san girman ma'aiki ba. Wanda bai yarda da darajar sahabbai bai yarda da darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba wannan bawan Allah da Allah subhanahu wataala ya saukar masa da wahayi, wahayin littafin da ba a taɓa samun irinsa ba, ya ba shi aikin da bai taɓa ba wa irinsa ba, aikin da annabi Allah ya ba wa annabi, ba wani annabin da aka taɓa wa irinsa. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an-nasi amma. Kowane annabi zuwa ga mutanensa kawai ake aiko shi, annabi aka aiko shi zuwa ga saƙalaini, mutum da aljan. Kowane annabi zai yi ɗan zamaninsa ne, daga baya Allah ya aiko da wani annabi, amma shi manzancinsa har alƙiyama ta tashi. Wasu ma suka ce manzancin annabi ya shafi har mala'iku, ya ce li'unzirakum bihi wa man balagh wa uhiya ilayya hadha alquran li'unzirakum bihi wa man balagh. An yi man wahayin alqur'ani da in gargaɗe ku da shi, in gargaɗi duk wani wanda wannan saƙon ya je masa. Saƙon alqur'ani ya je har ga mala'iku. To saboda haka wanda ya san darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya san darajar irin girman da yake da shi da saƙonsa, to zai san cewa lalle sahabban da suka rayu da shi, waɗanda suka yi karatu a ƙarƙashinsa, ya koyar da su baki da baki, suka ga aikinsa, suka yi koyi da shi, suka bi shi sallah, ya yi musu addu'a. Babu shakka waɗannan mutanen suna da darajar da babu wanda zai kamo ƙafarsu a cikinta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabi da sahabi ne suka samu wato suka samu rashin fahimtar juna, da sahabin da ya musulunta da wurwuri min as-sabiqin al-awwalin da wanda daga baya musulunta, wato shine Khalid ibn Walid da Abdurrahman ibn Auf. Da suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗi, ya la tasubbu ashabi فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Ku daina zagin sahabbaina. Asali rigimar tsakanin sahabi da sahabi ta faru, amma Annabi da ya tashi ce ku daina zagin sahabbaina. Wato ko sahabi ne kai, kakka zagi sahabi ɗan uwanka, bare wanda kuma ba sahabi ba, karan kaɗa miya. Shi kansa sahabin, tunda ita sahabbantakar wata tafi wata. To lokacin da aka samu saɓani tsakanin Khalid ibn Walid da Abdurrahman ibn Auf, Annabi yake wannan faɗa, kada ku riƙa zagin sahabbai. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da dukiya kwatankwacin dutsen Uhudu, ya ɗauka ya ce ga ta nan ya ba da ita fi sabilillahi, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai iya cimma mudun ɗaya daga cikinsu ba da zai bayar fi sabilillahi, ko ya kai tafin hannun ɗaya daga cikin sahabbai. Sahabi ya fito da abinci tsaba da bata wuce mudu ɗaya ba ko rabin mudu ya bayar, to ko da wani zai zo ya ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, wanda an san ba taɓa faruwa ba. Dutsen Uhud na zinari ba wanda zai mallaki wannan, kowane ne shi. To a ce da a ƙaddara wani zai mallaki shi ce ya bayar fi sabilillahi, a je a yi da'awa, a karantar da alƙur'ani, a kafa makarantun islamiyya, a ciyar da marayu, a yi waye, a yi waye, duk gashi nan ya bayar. Annabi ya ce ladansa ba zai kai ladan sahabin annabi da zai ɗauki mudu ɗaya ya bayar ko rabin mudu. To kaga yanan annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yanke hukunci. Duk yadda kake son ka ga ka kai wani mataki, kar ka ji a ranka ka kai wani matakin sahabi, ko wane ne shi, ko wane ne kai. To abinda kuma ya ba su wannan martabar shine zaman su tare da shi sallallahu alaihi wasallam, da irin abin da suka gani a tattare da shi wanda ya haɓaka musu imaninsu, da babu wani wanda zai samu irin wannan cajin imanin sai ya haɓaka irin nasu. Wa qila li ba'dihim, an tambayi wani daga cikin mutane wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lima badarta ila al-imani bi Muhammadin qabla an ta'rifa risalatahu? Ya aka yi kai gaggawar imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ka san saƙon da yake ɗauke da shi? Faƙala, sai ya ce, ma amara bi shay'in faqala al-aqlu laitahu naha anhu, wala naha an shay'in faqala al-aqlu laitahu amara bih. Me yasa kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ka gane haƙiƙanin saƙon da ya zo da shi? Sai ya ce bai taɓa yin umarni da wani abu ba, kuma hankali, wato lafiyayyen hankali, ya riƙa jin cewa ina ma ya hana wannan abin ne. Haka nan bai taɓa hana wani abu ba, wani mai lafiyayyen hankali ya ce ina ma ya umarni da wannan abu. To duk wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, zaka ga ya dace da fitra, ya dace da kyakkyawan, wato lafiyayyen hankali. Duk mai kyakkyawar fitra wanda halittarsa ta asali bata gurɓace ba, hankalinsa yake lafiya lau, bai lalace ba, bai karkace ba, to duk wani umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga ya dace. Duk abin da Allah Annabi ya ce a yi, in dai lafiyarsa lau, bai fara samun tangarɗa ba, bai fara samun matsala ba a ƙwaƙwalwarsa, a tunaninsa, to zai ga wannan umarnin da Annabi ya yi ya dace. Duk kuma wani abu da Annabi ya hana, mutumin da yake da lafiyayyen hankali, fiɗirarsa take lafiya, bata lalace, bata gurɓace ba, ba zai taɓa jin cewa ina ma Annabi ya yi umarni da wannan abu ba. Wato za ka samu dukkan wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya dace da hankali, ya dace da fitra. In ka ga wani yana cewa shi bai shiga hankalinsa ba, to shine bai da hankali. An baka da hankalin mai zai shiga, shiga ina ya shiga, shiga ina, sai inda hankalin zai shiga. Amma masu hankali za su yi maka bayani, ka tambaye su ta ina wannan abin ya dace da fitra. Duk wani abin da Annabi ya ce kada a yi ko ya ce a yi, to za ka ga mai lafiyayyen hankali ya gamsu da abin kuma ya ga ya dace. In ya hana, zai ga cewa ya dace a hana wannan abu. To kaga wannan dalili ne na hankali da ya amfani da shi don ya ƙara tabbatar maka da cewa shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita shari'a ce da babu irinta, shari'a ce da take tafiya da hankali. Shi yasa za ga Alƙur'ani yana cewa la'allakum ta'qilun, li ulil albab, li ulil nuha. Ana ta ishara zuwa ga masu hankali, masu hankali, masu hankali. Saboda in dai mutum ya aiki da hankalinsa, ba lafiyayyen hankalin ne ya lalace ba, to babu inda zai ga wani abu a cikin shari'a da ba zai ba shi sha'awa ba. Sai dai in ba shari'a ba ne, wani abu ne aka cusa a cikinta, amma in dai shari'a ce, Alƙur'ani ya zo da ita, maza Allah ya tabbatar, to in ka tsaya kai tunani sai ka ga dacewarta.
To shine ya ce fasadalla hadha al-aqil al-muwaffaq bi husni shari'atihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum mai hankali wanda ya samu tawfiki, ya samu gaman katar, sai ya kafa hujja da kyakkyan da shari'a take da shi, wa muwafaqatiha lil uquli, ya kafa hujja da yadda shari'a ta yi daidai da hankula as-sahihati, lafiyayyun hankula, ala risalatihi, akan saƙon da annabi ya zo da shi. Fa badara ila al-imani, don haka ya gaggauta zuwa yin imani, wato ya gaggauta yin imani. Saboda haka shari'a, abin da annabi ya zo da shi na shari'a baya saba wa lafiyayyen hankali. Shi ne dalilin da ya sa Ibn Taymiyyah ya yi littafi, bakan daban littafi 09, sunan shi Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, cewa babu ta inda hankali da nassi za su ci karo, ba inda hankali da nassi zai ci karo. In dai har ya tabbata nassi sahihi ne, hankalin kuma lafiyayye ne, to ba su yi karo ba. Tana yi wa shari'a ta zo da abin da zai ɗimauta hankali, da farko ka ɗimauce, amma ba wai ya yi karo da hankalin ba. Ɗimaucewar hankali ka kasa ganewa, amma daga ba a iya ganin maka ka gane. الشرع قد يأتي بما يحير العقل, jefa hankali cikin haira. Al-Ma'arri yana cewa yadun bi khamsi mi'inin asjadin fudiyat ma baluha quti'at fi rubu dinari tanaqudun ma lana illa as-sukut lahu wa nasta'idhu bi maulana min an-nar. Wani mawaki ne ya sha ta mai karo, makaho ne ko mawaki, yake cewa yadun, hannu, bi khamsi mi'inin asjadin fudiyat, an fanshi hannu, fansar hannu da za a yanke shine a ba da dirhami 500, au dinari 500. A ba da dinari 500 shine fansan hannu ɗaya, in kuma hannaye biyu ne diyarsu dinari 1000. Ya ce to in har za a fanshi hannu guda ɗaya da dinari 500, ma baluha quti'at fi rubu'u dinari, me yasa dan mutum ya saci rubu'u dinari, 1/4 na dinari, rubu'in dinari kuma a yanke masa hannu? Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha, hadisi ne muttafaqun alaihi, cewa yuqta'u al-yadu fi rubu'u dinarin fasa'ida, hadisi ne sahihi. Ana yanke hannu na ɓarawo yayin da ya saci rubu'in dinari zuwa abin da ya sama. To shi ne yake cewa to ya za a yi an ce wani ya yanke ma wani hannu, a ce a biya shi dinari 500 a kan hannunsa ƙwaya ɗaya, kuma hannun nan ya ɗauki rubu'in dinari a ce a yanke shi. Sai ce tanaqudun, wannan tukka da walwala ne. Ma lana illa sukutu lahu, ba abin da za mu iya yi mu yi shiru, ka a ce mana mun yi ridda, ka a ce mun zagi annabi, sai mu yi shiru, ko bai shiru din ba, sai daga shi yana magana. Wa nasta'izu bi maulana minan nari, mu nemi Allah ya tsare mu daga wuta. To shine sai wani malami ya ba shi amsa. A ansarsa yake cewa izzul amanati aghlaha wa arkhasaha dhullul khiyanati fafham hikmat al-bari. Izzul amanati aghlaha, yayin da aka yanke ta aka ce a ba da dinari 500, wannan hannu hannu ne mai amana, sai ya yi daraja saboda amanarsa, bai taɓa komai ba, don za a yanke masa hannu? Amanar da yake da ita sai ta sa ya daraja. Yayin da ya ci amana sai kimarsa ta zube. Yayin da ya sa hannu ya ɗauki kayan wani sai ya zama ya ba da kuma daraja. Sai aka ce to rubu'i dinari ma ya isa a yanke shi, wannan hannu bai da daraja.
Ya ce fafham hikmatal bari, ka fahimci hikimar Allah. So saboda haka da farko za ka iya samun wato ruɗani. Ruɗani za ka iya samu, amma ba wai da gasken akwai karo ka abin nan. Lokacin da mutum bai taɓa kan komai bai maka ko baka kama ka yanke masa hannu, to hannunsa na da daraja, sai ka biya wannan kuɗin. Amma lokacin da hannun nan ya sa hannun ya ɗauki kayan wani, to darajarsa ta zube kuma ya yanke shi, bai da wani amfani. Akwai hikima ko babu? Akwai hikima. A nan an tsare wa mutane jininsu, kasancewa idan har ka taɓa wannan gaɓar ta ɗan uwanka ga abin da zai biyo baya. A nan kuma an tsare wa mutane dukiyarsu. In ka taɓa dukiyar da ba taka ba koya take, ka san abin da zai biyo baya. Babu hikima a nan? Musulunci ya zo don ya tsare waɗannan abubuwa, ya tsare rayuka da jinane, ya tsare kuma dukiya. Duka abubuwa ne da musulunci ke, shi yasa aka shar'anta wannan haddin. Aka shar'anta wannan haddin, aka shar'anta diyya, aka shar'anta kisasi, aka shar'anta kaza, aka shar'anta kaza. To saboda haka shi yake cewa ya yi amfani da hankalinsa, ya gane yadda shari'a take da kyau, sai ya gane saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyau. Shi yasa duk wanda zaka je yana cewa hadisi kaza bai yi masa ƙwaƙwalwa kaza kaza kaza, ya ci karo da kaza kaza kaza, kwakwalwar ta shi a rikici. In ya zauna a hankali ko ya saukar da abin ɗinsa ko ya sallami shaiɗanin da suka kewaye shi, shayaɗinul insi, ya sallame su, ya ba da attention sosai, to zai gane karatun yadda yake. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.